Sannu ko?
Yawa sannu.
Yawa sannu.
Sannun ki, na gajiya.
Lafiya lau, an zo Lafiya lau, ya shirye-shirye?
Ya gida, ya su mama? Alhamdulillah.
Allah ya taimaka.
Ga abokina.
Eh.
Sannu da zuwa. Lafiya lau.
Sannu ba.
Yawwa, na kawo shi kuɗin gaisa.
Ah, Abokinka? Ah, eh, haka ne, abokin shi ne.
Abokina ne, na kawo shi kuɗin gaisa.
Okay.
Yes.
Ya gida?
Lafiya lau.
Alhamdulillah, sannu ba. Yawa. Ya.
To ya labarin maganar auren nan ne? Wallahi gaba ɗaya ni bikin nan shi ya tsaya mun a zuciya. Saboda kin ga abin is approaching.
Kace? Buki?
Gaskiya ne.
Okay, buki, okay, buki. Kace har ya matso kusa kenan.
Kwarai ƙwarai, ya matso kusa sosai ma.
Ah,
So to kin ga abin yana approaching, ni ba ni da wani buri idan wannan watan ya ƙare na ɗauki adashe na duk ya ƙare a bikin nan. Saboda ina so ki samu ɗan biro da takarda ki rubuta min abubuwan da kike buƙata irin na su anko haka da sisters and brothers night da dinner da sauransu.
Shikenan, ba matsala. Ba matsala, insha Allah zan rubuta maka.
Yawwa, abin da nake, yawwa, to shine dama abin da nake so, saboda idan wannan watan ya kare ni bani da wani buri illa idan na ɗauki adashe na gaba ɗaya.
Eh, haka ne, adashin ba?
Yawwa, eh, mana.
Haka ne.
Ɗauki adashe Yawwa, wanda ke yawwa, ɗauki adashe na gaba ɗaya ya ƙare a wannan bikin.
Wanda kuke yin can ba? Eh, haka ne.
Don haka ke ma ya kamata a ce kin zaƙe danki.
Ba matsala. Insha Allah zan maka bayani.
To shikenan, babu damuwa. So to yawwa. To shikenan. To shikenan. Sai an jima ko mu tafi ko?
Eh, to sai kenan.
To shikenan.
Eh, za mu tafi.
Ya dai?
Eh, mu je, mu je.
Kai, ai wannan bikin da ka gaya maka ai za a cashe sosai sosai.
Ba kaɗan ba.
Wallahi tallahi na gaya maka za a cashe sosai sosai.
Ba kaɗan ba.
Dan za mu yi manyan baƙi ma da yawa da yawa sosai sosai.
Kare ba kuwa. Wallahi. Eh, ga nan zuwa.
To kai in banda abinka fi sabilillahi mun je wajen yarinya daga ai ya kamata a ce ka kafa ni a gurinta.
Ustaz, kamar yadda nake gaya maka, baka da problem, baka da matsala. Tsakaninka da wannan yarinyar, wannan yarinyar ma ai sa'a ta yi ta same ka saboda ka fi ƙarfinta. Allah, ai samun namiji irinka a yanzu, a wannan lokacin da muke ciki yanzu, ai mace sai ta zake da ta yi da gaske kamar samun namiji irinka.
Ni na sani. Abokina, lalle lalle kana yi na.
Ka zo na kana damun kanka a banza.
Lalle kana yi na, lalle kana yi na, na yadda.
Ai soyayya nake nuna mata ta san Allah kama fi ta iya soyayya nan.
Lalle kana yi na.
Allah ne ya ma.
Lalle kana yi na sosai sosai.
A yawa ni ka yawaya batun wannan zuwan ka Hotoro ne.
Ka zuwa Hotoron nan anya ko zai yi?
A je ka.
Ni na.
Ka je, ka je. Ina ba ziyara zaka je yi ba?
Ziyara ne.
Ka san ziyara ba sada zumunci ba yana da amfani sosai. Ka je, ka je wallahi. Wallahi ka je.
Ka ina ga zuwa Hotoron nan ka ba zan ma shi bar shi ba kawai.
Je ka.
Na.
Yana da amfani kaga in na san matsalar ko kuɗin mota baka da shi zan baka. Idan kuɗin mota ne zaka da shi?
Eh to babu da.
Ina da ₦1,000 nan gashi kaga sai mu raba.
Sai mu raba ba.
Yawwa je ka, je ka.
Ba damuwa.
Eh.
Ba damuwa.
Ai ba don ma zan je abin nan akwai inda zan je ba na sai mu je tare, tare za mu je.
Ba damuwa.
Eh, ba je ka, je ka. Ai ba wata lokaci. Shi zumunci.
Ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa. Sai mun ƙara haɗuwa.
Je ka, kar ka bata lokaci, je ka. Ai sa zumunci yana da kyau. Yawwa. Yawa, ka ce mata ina gaishe ta. What? Ah, to ka gani? Kaga kai nan, sai ko sai in yi nan. A'a. To.
Ya aka?
Wato, bara in faɗa miki a wani abin da baki sani ba. Eh, wato kin ga shi wannan gidawo mai da muka zo da shi rana? To bari ki ji in gaya miki. Almatsutsai ne da shi. Kin san almatsutsai?
Shi ɗin?
Ai ina ran da muka zo da shi nan bai ga ina yin baya baya ba?
Eh.
Ai ina jira ya ɗago hannu zai kawo miki da sai in tafke hannu.
Ka ce Allah ne yake kiyaye ni.
Ciya, ciya. Ai na gaya miki shaƙi mata yake yi. What? Ta, baki san da baki san wannan ba?
Wa zai gaya min?
Baki sani ba?
Ina?
Ki ce kin yi sa'a.
Babba ma.
Wai wai wai. Ai ya shaƙe. Ina wata yarinya da ake magana ta a gidan rediyo ta samu matsala tana can Malam Aminu Kano. Ai shi ya shaƙe ta.
Ni kana ban mamaki, gashi maganganun naka ga su ga ka masa, amma kamar kana tsorace. Me yake faruwa ne?
Ai kin san ina dan juyawa ne haka nake yayi.
Kawai ka saki jikinka, tunda mun yi ban kwana da shi, na san ba yanzu zai da ba.
To yanzu tsaya ki, ba nan gizo take tsakan wai ce dai ba wani abin taɓa shiga tsakanin ku da shi ko?
Wa? Ni? Allah ya kiyaye. Me zai shiga tsakanina da shi?
Yawwa, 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 yawwa. Kin san me? Wallahi har na ji kin ƙara samun karɓuwa sosai a wurina. To yanzu dai, okay, to yanzu dai ya za a yi? To yanzu ya za a yi ne? Kin san fa ni ma fa abun ko gaskiya ba da shi wallahi. Kin san na gani na dan abin na yi. Kin san shi labarin gizo baya wuce na koki ai da.
Ban gane ba. Kamar ba amininsa ba?
Amini?
Eh.
Amini kuma? Ke waye, ke waye?
Haka ya faɗa min da ya zo, kuma a gaban ka ne ai.
Baki ji da ya ce haka na ce ƙarya ne ba? Kin ga shi ma bai Musa ba. Ai kawo in zo in ganki saboda shi da kanshi ma ya san cewa bai dace da ke ba. Kin gane ko? Yanzu ne dai abin da nake so in bar wannan surutun na Allah. Da Allah ne dai kawai na gani na kiyasa kuma na gani ina so. Yanzu ya za a yi? Kin ga aiki ai da mu da ni kika dace ai. Ke ina wannan?
Ban fahimce ka ba.
Oh, so kike fito miki a mutum kenan.
Yi mana.
To, kin san abin da ake cewa I love you. Eh, kin gane abin da kike mai ko?
Na fahimce ka.
To ni fa ai wannan saƙon nan na ga saƙon nan naki daga tura min. Ai ina gani bai kasan yadda nake cikin zuciyata ba.
Ni ma gaskiya ka shiga raina, shi yasa ma na rubuta maka wannan. Kuma ka san inda ka burge ni? Kawai ina yadda takardar nan ka take gara bai gane ba fa.
Ai na je Ghana ya fi so 100. Ina zuwa Ghana sosai.
Gaskiya na ga alama.
Wai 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 wai, ina zuwa Ghana. Na'am? Eh, eh, yawa.
Baka da wata matsala fa.
To Allah ko?
Baka da matsala. Ba zai dawo yanzu ba, kuma koma ya dawo abin da muka yi ɗazu ai irinsa za mu kuma.
Allah ko?
A caɓlija.
Masha Allah. A wannan abu ya kyau. To kin san me zai faru yanzu? Yanzu ina so a mu dan ga mota can, mu dan fita, kin san akwai shi ita rayuwa. Tana so a riƙe haɗawa ana dan zagaye shi, ana dan fita dan outing nan, ana dan chilling, a je dan a dan shasha ice cream ɗin nan, kin gane, a je irin su Maris ɗin nan su, kin gane abin da
Ai baka san matsalar ba. Ina jin tsoro za a iya mun faɗa a gida fa.
A gida?
Eh.
A ba sai ka ce wata yarinya karama. A sai ka ce wata karama yarinya.
To yanzu ina mafita?
Ba jimawa za mu yi ba.
Za mu dawo da wuri?
Kawai mu tafi.
Kana ga ba su gane ba?
Idan muka je muka sha ice cream, akwai wani wurin hutu, kin gane ko? Sai mu dan keɓe kawai, eh, ya ne ya ne, kin gane ai. Ai na sake ma yar gane kina dan zuwa Ghana.
Ba ka da matsala.
Allah ko?
Ah?
Kice za a shanta me za a
Shi za a yi abin da ake so.
Masha Allah.
Ni dai fata na kar mu daɗe saboda za a gane a gida.
Ko ma me za a yi ka daɗe kawai.
Yanzu ka san me, barin ɗauko jakana a gida, amma ka yi alƙawari kar fa mu zauna in mun je.
Jaka?
Dan bana so a samu matsala. Eh.
A bata, mu je zan siya miki wani. Mu je zan siya miki wata.
Alhajin Allah, haƙuri za ka yi. Ita rayuwa da kake gani, duk lokacin da Ubangiji Allah ya cece ka, ya fitar da kai daga cikin kaya, ya fitar da kai daga cikin wani sha'ani na rayuwa, to hamdala ake wa Allah kuma a ƙara jaddada godiya gare shi.
Gaskiya ne.
Saboda abin da yake faruwa yanzu, in Allah ya sa ka je gidan su yaran nan, Allah ya sa aka ce an haɗa kayanka an baka, falillahi hamdihi. Idan ma ba su samu ba, kai haƙuri, kai dai da Allah ya tsare ka, ya tseratar da kai daga wannan ibtila'i ka sha ko.
Kuma bawan Allah, shi a mazauninsa na musulmi ai an san shi da tawakkali.
To.
Idan ka duba abun nan ma, Allah yana son ka je hayar da kai wannan masifar.
I do everything
Ba fa tsinannu ba ne mu.
To da na yi me?
Ai wai dan wayayya ne.
Me na yi?
Wawa dai, ya za ka zo ka ne mana arnanci? To ina ni na da gare ka, kai ne mutumin arziki, ka yi haƙuri.
An sa ido.
Ita rayuwa duk abin da ta zo, in dai lafiyar ka ta tsira, ranka ya tsira, to ko me izo daga baya abu ne mai sauƙi.
Ai Allah ya rufa mar asiri.
Abokina, ya aka yi ne? Ya na ganka haka ne? Ba ni bai mana mutum.
Yau fa ba sha'anin raha ike ba. Ka tsaya ka dawo da hayyacinka jikinka. Yarinyar da wannan bawan Allah yake so ita ce.
Okay, wannan fara doguwar.
To an gama lissafi, an gano tana da ciwon kanjamau.
An taba ai dama na ga eh.
Kanjamau. Shi bai riga ya aure ta ya tunjima ba. Ka ji tunjim kunduma sati wannan mai mai da kan mutum gwabjeje ta mai da ganga jikinka ya tsuke ki haka.
Allah ya taimake ka, gemun ka gemu ne mai daraja.
Dan tsaya, dan tsaya. Kace tana da me?
HIV.
Ai na gaji.
To ina ruwanka?
Ina kaji kai ga wanda
Kai ka karyata ni?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ah.
Ban gane ina.
Ban gane ba. Ya dai?
Ai na ga mutum yayi mutuwa Android ne.
Shine.
Ya dai?
Yayi shut down.
To kaga wannan fa da alamun fa ya ma sadaka. Allah wannan ya
A ka sani ko kamar yake?
A'a, ina ko kamar ko kakansa dai.
Ba Eh?
Ruwa me?
Ba ruwa ya
Kai ya fa masa ni.
Ya yabo mana ruwa wannan abu.
Allah sa ka mutu ma ni haka nan ko. Allah sa ka mutu.
Ni ma tashi zan. Dan yanzu gaskiya ba wai mutuwa ba ma ɗaukar gawar. Ba ci ake a haƙuri ba. A kai abokinka ne.
Ya dai?